Amma da ƙyar aka ƙwace ta a hannun Bilkisu, ƙarfin tsiya gare ta kamar shari'a. Dakatawa Hajiya ta da bata labarin daidai lokacin da Aliyu ya shigo ta zura masa idanu tana kallon sa. Shi kuma wannan ɗin wane ne? Aliyu ne Hajiya, waye kuma haka? Aliyu dai na gidan alƙali. Oh, ki ce min na da kama baka jin kira sai jifa. Bai taɓa gaishe ni ba tun da yake a rayuwarsa. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Kai Waye shiri ne da yake ɗauke da abin al'ajabi da kuma abin mamaki kamar haka.
Nace ina Fa'iza!
Kin gani ma ina gonan nan, amma hankali na duk yana wajen ki Fa'iza.
Daushe ya kasa hajarsa a cikin wannan shiri.
A'a.
Kai Waye.
A gari kaman wannan, a ce an samu tsaleliyar mace kaman wannan. Na yi mamaki.
Mujahid, Mujahid.
Mu dai kawai sadaukarwa muka ne.
A dai 'yata ba Alhaji.
Ni kuma na baka zaɓi wani lokaci sai ce ka ban da.
Kai Waye wani shiri ne da yake ɗauke da labarin soyayya mai ƙayatarwa. Kai Waye wani sabon salo daga kamfanin Algaita Media. Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri.
Fa'iza.
Fa'iza, Fa'iza zan.
Fa'iza le Alam yawa.
zan zan. Sai ka bi ta da kallo.
Wannan baiwar Allah ta tafi da ni wallahi.
Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa kama ko mu canja wa iyalinsu. Mutumin da muka baiwa dukiya ya ƙi mana sadaukarwa, to kaga wannan dole ne za mu canja masa kama ko mu canja wa iyalinsa.
Yawwa, to kaga iya ciki kenan.
Ko mutumin da ke cikin tafiyarmu ya nemi aure a gurin shi ya hana shi, shi ma za mu canja masa halittar 'ya'yansa. Kai Waye. Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai suna Kai Waye. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Samin Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sannan ya yi mata kallon da yake nuna mata ta tashi daga inda take a zaune. Murmushi ta kuma yi haɗe da miƙewa tsaye, kusan tare suka miƙe da Sef. Bai yi magana ba ya nufi ƙofar waje. Sashe na, tafiya za ka yi? Bai waigo ba amma ya amsa mata a daidai lokacin da yake ƙoƙarin sanya wayarsa a cikin aljihu. A'a, ba tafiya zan yi ba, zan je masallaci ne. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 28. Ko ta ce masa wani abu ba ji zai yi ba don ya riga ya fita. Don haka ya sanya ta ta mayar da hankalinta akan Jabir wanda ya rungume hannayensa akan ƙirjinsa ya narke fuskarsa cikin salon shagwaɓa. Ganin tana kallonsa ne ya sanya shi ya kuma langaɓewa tamkar zai yi kuka. Kallonsa ta yi haɗe da yin murmushi ta ce masa, ka cika rikici fa, menene kuma yanzu? Mama za ta bar ni in kwana a nan? Idanu Bilkisu ta fitar waje alaman mamaki sannan ta ce masa, yau kuma babu kunyar maman ne? Ya ce mata, please, daidai ki roƙar min ita ta bar ni na kwana a nan. Domin ko na tafi gaskiya hankalina ba zai kwanta ba my Billy. Allah na rantse miki ko na tafi hankalina ba zai kwanta ba, yayi maganar cike da shagwaba. Jebi ana kiran sallah fa, kar ka damu, na ji sauƙi, babu abin da yake damuna Allah. Are you sure? Kai ta jijjiga masa alamar A. Hannayensa guda biyu gaba ɗaya ya rungume a ƙirjinsa tare da zuba mata idanu yana yi mata wani kallo, kallon da ya narkar da dukkanin wani jini da ɓargo da kuma gaɓɓai na jikinta. Nati ce ta kawo mata waya saboda Seb yana kiranta. Na wuce, abin da ya faɗa mata kenan bayan ta ɗaga wayar tasa. Za ki shigo makaranta gobe ne? Ya jeho mata wata tambayar ba tare da ya amsa tambayar da take yi masa ba. Insha Allahu, ta ba shi amsa.
Ki kula min da kanki fa, na gode. Yanayin muryarsa akwai alamar damuwa, amma kuma ita ta kasa gane ina ne inda ta yi ba daidai ba. Jebi hankalinsa na kanta har ta kammala wayar. Wane ne wannan? Ya tambaye ta. Saifullahi ne. Taɓe baki ya haɗe da faɗin, mu je ki raka ni. Salamu alaikum. Hajiya Kaka ce ke ƙwalla sallama babu ƙaƙƙautawa. Mama da ke gyara firij tana cire kunun zaƙin da ya ƙanƙara tare da canja shi da wanda bai yi ƙanƙara ba. Ta yi saurin fitowa daga cikin ɗaki tare da amsa sallamar tata. Binta, ina uwa ɗin? Ita na zo dubawa. Jiya ban yi bacci ba wallahi, kamar na taso Ahmadu ya rako ni, to shi kuma yana can ya tafi wannan shegen kallon ƙwallon nasu da baya ƙarewa. Gashi kuma har yanzu ban ga abin da ya samu ko ya ƙaru da shi ba daga kallon ƙwallon da yake yi. Murmushi mama ta yi kafin ta ce mata tana ɗaki tana shirin tafiya makaranta. Wace makaranta kuma? Hajiya Kaka ta tambaya. Mama ta kalle ta tare da yin murmushi. Hajiya, har kin manta cewa tana zuwa makaranta? Riƙe haɓa Hajiya Kaka ta yi da alamun mamaki. Ta ce masu, to ni kuwa Ahmadin gidana baya zuwa makaranta kusan sati guda kenan. Idan ma na yi masa maganar makarantar sai ce da ni malamansa sun tafi strike. Wasu strike Hajiya Kaka take son faɗi. Ta kalli mama tare da tambayar ta, wani ko Binta, ina ne strike ɗin nan ne da malamai suke tafiya su bar ɗalibansu? Bilal da ya fito tun ɗazu yake kallon Hajiya kuma tare da sauraron ta, ya tuntsire da dariya har da riƙe cikinsa saboda tsabar abin dariyar da Hajiya ta bashi. Hajiya Kaka ta saki baki tana kallon Bilal yana ta ƙilƙila mata dariya. Kafin daga bisani ta juya ta kalli Binta, ta mayar da hankalinta sosai akan Bintan tare da tambayarta. Binta, wane ne wancan kuma? Mama ta kalle ta tare da faɗin, Bilal ɗin ne biki gane shi ba, Hajiya? Cikin sanyin murya Hajiya Kaka ta ce, to ni gane yaranku nake yi, wane ne kuma haka? Bilal fa Hajiya, mama ta sake maimaita mata. Ta kai ƙarshen magana ta ta ɗauki da murmushi. Ta ce, auto, to ni kin san ai ni bana gane su. Ni kin san uwa kawai nake ganewa, don ita ma tana nan ne fara tas kamar tsada da ita, duk tafi sauran jikokin nawa kyau. Ina kwana Hajiya, Bilal da ke can gefe yana wanke takalmin shi ya faɗa. Har yanzu fuskar ta ɗauke da sauran murmushi akan fuskar tasa na alamun dariya. Ban ga kwanan ba, na ce ban gan shi ba. Ke Binta, yanzu duk sana'ar da kike yi ki rasa murtalar da zaki cire ki bayar a yi wa wancan yaron aski. Kalli kan shi fa sai ka ce gonar sakarai. Bilal ya yi saurin haɗe fuska domin ko kusan kullum sai mama ta yi magana akan sumar da ya tara akan nasa. Maje ciki Hajiya, mun tsaya a waje. To, uwa tana ciki ba dai jikin ba ne. Ko da Hajiya Kaka ta ƙarasa daidai saitin inda Bilal yake zaune, sai da ta ɗarka mishi duka a gadon baya tare da faɗin, ja'iri, sai an zo gidanku ake ganin ka. A tsakiyar falo suka haɗu da Bilkisu ta fito daga ɗaki sanye da doguwar riga pink kalo mai ratsin baƙi a jikinta, kamar kullum ɗaurin ɗan kwalanta Zahra Buhari. A wuyanta ko siririyar sarƙa ce da ɗan kunne ɗan manne. Hannunta ɗauke da agogo mai ruwan gwal. Ɗaya ɓangaren kuma riƙe yake da ƙaramin kofin da ta gama shan kunu. Wace ce wannan kuma? Hajiya Kaka ta yi saurin tambaya tana kallon Bilkisu. Daga can waje Bilal ya ce, Aminatu ce, Hajiya kin san ba kya gane ta. Da dai Bilkisu ce da ko a cikin dubu kya tsamo ta. Me yake cewa wancan? Murmushi Bilkisu ta haɗe da kama hannun Hajiya. Rabu da shi Hajiya, Bilkisu ce, sannu da zuwa. Hajiya na ƙoƙarin zama, mama ta shigo hannunta ɗauke da tire da ta zubo mata abinci. Bilkisu kuwa tashi ta ta fita domin zuwa kicin ta aje kofin da yake hannunta. A tsakar gida suka haɗu da Aliyu. Good morning, morning, ya ansa mata a hankali ba tare da ya kalle ta ba. Wandon jeans ne a jikinsa baƙi sai kuma t-shirt ja mai ratsin fari. Tafiya yake yi a hankali kamar wani yarima mai jiran gado. Hannu ya miƙa wa Bilal suka gaisa sannan suka shiga cikin falon a tare. A daidai wannan lokaci kuwa Hajiya na baiwa mama labarin abin da ya faru da kuma yadda abin ya kasance. Hajiya ta ci gaba da cewa, wallahi sama ko ƙasa na nemi Hansatu na rasa. Binta kin ganta dai katuwa amma da ƙyar aka ƙwace ta a hannun Bilkisu. Ƙarfin tsiya gare ta kamar shari'a. Dakatawa Hajiya ta da bata labarin daidai lokacin da Aliyu ya shigo ta zura masa idanu tana kallon sa. Shi kuma wannan ɗin wane ne? Aliyu ne Hajiya, waye kuma haka? Aliyu dai na gidan alƙali. Oh, ki ce min na da kama baka jin kira sai jifa. Bai taɓa gaishe ni ba tun da yake a rayuwarsa, ko bai san ni ce na haifi mainan gidan ba oho. Wannan da mace ne ba zai auri ba, to wane ne zai aure shi kullum fuska a murtuke kamar fuskar shanu? Kowa a gurin sai da ya murmusa, idan ka ɗauki Aliyu da ya ƙara tamke fuskarsa, hannunsa ɗaya aljihu ɗaya kuma riƙe da wayarsa yana dannawa. Bilkisu ta sanya hijabinta wanda yake dogo har ƙasa ta kuma ɗauki hand out ɗinta tare kuma da ɗaukan jakarta wadda take ɗauke da sauran littattafanta ta nufa hanyar waje domin tafiya makaranta. Ko maki alwala. Ta yi saurin juyowa tana kallonsa, tamkar ba shi ne ya yi maganar ba domin hankalinsa na kan wayar hannunsa da yake dannawa. Sakin baki Bilkisu ta tana kallonsa daga bisani kuma ta tuntsire da dariya domin abin ya yi matuƙar bata dariya sosai. Mamakin maganar tasa take yi wata alwala kamar wacce za ta masallaci.
Ta ƙasan idanu Aliyu ya miƙa mata wani kallo wanda ya tilasta mata haɗiye dariyar da ta fara yi, lokaci ɗaya kuma ta tura baki. Fi sabilillahi, wace alwala zan yi? Makaranta fa zani, sai ka ce wacce zani masallaci? Hajiya Kaka ma ta yi carab da maganar. Waye ya ce ki alwala? Da wannan ranar? Wace alwala kuma ma bayan an riga an yi kwalliya? Ga kinan fes da ke kin yi kyau, gwanin ban sha'awa, ai sai ki ɓata kwalliyarki. Saurin satar kallon Aliyu ce ta ƙasan ido kamar ba shi a falon. Daga bisani ma Aliyu sai ya nufi ƙofar fita, ganin haka ita ma sai ta bi bayan shi. A waje ta same shi a tsaye tamkar dama ita yake jira. Ya tasa ta zuwa cikin gidansu, ya ce mai gadi ya bata ruwa a buta ta yi alwala. Bilkisu tana tura baki gami da ƙunƙune, a haka ta lallaɓa ta gama alwalar da ya tilasta mata. Bai jira fitar ta bai wuce zuwa ɓangaren su, ya bar ta a nan tana ta faman aikin tura bakinta. A lokacin da Bilkisu ta isa makaranta, su Saifullahi har sun shiga hall har an fara yi musu lakca. Allah ya taimake ta, lakcaran baya hana shiga idan yana ciki. Cikin dabara take satar kallon Saifullahi. Bayan ta zauna, sanye yake da baƙin gilashi, alamun akwai damuwa kenan. Idan ka ga Saifullahi ya sanya gilashi, to akwai abin da yake son ɓoyewa. Matuƙar Saifullahi ya tabbatar akwai damuwar da Bilkisu za ta iya ganewa a cikin ƙwayar idanunsa, to sai ya ɗauki baƙin gilashi ya rattaba a kan fuskar tasa. An gama lakca ɗin, Bilkisu ta nufi mazaunin nashi tun kafin a gama watsewa. Tana zuwa gilashin kan fuskar tasa ta fara cirewa, sannan ta zauna tana fuskantar shi. Wai lafiya kake kuwa, ko wasan jiya babu daɗi ne? Tun jiya ga kanan na ganka jikinka babu ƙarfi. Karkatar da kansa ya gefe guda kafin ya ce mata, "Ni kaina idan na faɗa miki ga abin da yake damuna na yi miki ƙarya. Amma ni kaina na san akwai abin da yake damuna, zuciyata ta yi min ƙunci, ta matse da yawa. Komai baya yi min daɗi, kuma fa ban san dalilin hakan ba." Sashe na, ta kira sunan shi kamar dai yadda suke kiran junansu a yanzu. Bai amsa ba, amma dai ya ɗago kai yana kallonta. Ya kamata sashe na ka sani kuma ka nemo abin da yake damunka ko kuma abin da kake so. Ba na son ganin ka a haka, kuma kai ma ka san ba na buƙatar ganin ka a hakan. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, kuma ga masu buƙatar sauraron littafin Asela za su iya danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.